Wannan ita ce rayuwar duniya wacce take ɗaga mutum ta kai shi ƙololuwar mataki ta yadda kowa sai ya gan shi ya nuna shi da yatsa, ta yadda ko ina ambatansa ake, a ƙarshe sai ta ajiye shi a ƙasa. Ta iya yiwuwa a riƙa taka shi da takalmi ana wucewa ba a san shi ba ne. Ina nufin dukkan matsayin da yake da shi a baya disashe ta yadda mutane za su riƙa gifta shi ba tare da sun tuna matakin da ya taka ba, yayin da wasu ma kwata-kwata ko labarin shi ba su ji ba saboda shuɗewar zamaninsa. Wata rana sai labari, wata rana mai labari ma ba za a samu ba. Wannan wani azancin magana ne da Hausawa suke da shi wajen buga misali da shuɗewar wannan duniyar da gushewar waɗanda suka rayu a cikinta. Yayin da malam yake tsokaci game da haƙiƙanin rayuwar duniya wacce ba komai bace ba, shagala ce da wargi, rayuwa ce wacce take ba mai tabbata ba, kamar da Allah subhanahu wataala ya siffanta ta a cikin Alƙur'ani mai girma. Malam ya ambaci wasu daga cikin shahararrun 'yan wasa waɗanda suka ɗaukaka, waɗanda kuke iya ganin hotunan su a nan daga ɓangarori mabambanta. 'Yan bal ne ko kuwa 'yan kokowa ne, 'yan dambe na ƙasashen Turai da namu na gargajiya a ƙasar Hausa, da sauran rukunai na shahararru a duniya daga cikin 'yan wasa. Amma yanzu duka ambatansu ya shuɗe, yayin da wasunsu kuma suka riga mu gidan gaskiya. Wannan ita ce duniya wacce muke birgima a kanta, ita ce duniyar da mutane suke kashe maƙudan kuɗaɗe domin su samu ɗaukaka a cikinta, tare da cewa suna da yaƙinin cewa gabaninsu an yi maɗaukaka shahararru, yanzu tuni da shaharar tasu da ɗaukakar tasu ta shuɗe ta gushe, yayin da wasunsu ma ɗaukaka ce sanadin faɗa wasu cikin musibu a cikin rayuwarsu. Amma duk da haka mutane suke kwaɗayi tare da gwagwarmaya a cikin wannan duniyar. Menene haƙiƙanin wannan rayuwar duniyar? Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawaban Sheikh Lawan Abubakar Jawab Masallacin Triumph yayin da yake tsokaci game da duniya da saurin gushewarta.
In ka sani ka ƙara sani, in baka sani ba kuma ka sani. Annamal hayatud duniya, kaɗai ita wannan rayuwar duniyar da kake gani, abin da ke cikinta la'ibun, wasa ne, wa lahawun, da wargi. Wani zai ce la'ibun wasa, lahawun ma wasa. To kaga Hausa bata ishe shi ba. Inda duk abu ɗaya ne, Allah ba zai haɗa su a waje ɗaya ba. Tunda kwa ya haɗa su waje ɗaya, to ya nuna wancan daban, wannan daban, kuma musamman an raba tsakaninsu da wawun, wanda malaman Larabci suka ce al'adafu yufidul mughayara. Duk yadda aka jona wani abu a jikin wani abu da adatul adafi, ya nuna na farkon daban, na biyun daban. Da haka Allah ya ce la'ibun wasa, kuma ya ce lahawun shi ma nau'i ne na wasa, amma yana da bambanci da me? Da la'ibu. Shi yasa a Hausa sai a ce wasa da wargi. To me bambancin wasa da wargi? Suka ce la'ibu wasan yara, lahau wasan manya. A'a, sai dai wasa kuka ce. To dan a daɗa fayyacewa, suka ce shi la'ibu wasa ne da ake da jiki. Kaga ƙwallon ƙafa wasa ne na me? Na jiki. Ƴar gala-gala wasa ne na me? Na jiki. Ɗanta wasa ne na me? Na jiki. Langa wasa ne na me? Na jiki. Suwa suke wannan? Yara. Babba baya langa, babba baya ƴar gala-gala, ko ba haka ba? Saboda an wuce wannan lokacin. To amma manya su ma suna nasu wasan, sai dai ba irin wancan ba. Su kuma suna yin lahau. Lahau shi kuma wasa ne da babu motsa jiki a cikinsa, sai dai magana, kamar zaman daba a ta hira, wasan 'yan gari kaza da 'yan gari kaza. Wannan asali manya ke yi, ba dai yanzu da za ka haɗu da wani bakatsine da wani bahaɗeje, dattawan sai kaga suna ta ne irin wannan wasan. Amma yaran asali ma ba su san asalin wasan ba, ballantana su yi shi. Yanzu da za ka haɗu da wani bakatsine da wani inda ba nufe kenan, sai ka ji ana ta wannan wasan. Da za ka haɗu da wani bakano da wani bazazzagi, manyan masu hankali, sai ka ga ana wannan wasa. Amma su yaran ba su ma san asalin wasan ba. To da haka manya in ka kalli duniyar su wasa ne na baka, yara in ka kalli duniyar su wasa ne na me? Na jiki. To kaga wannan yana daga cikin ƙalubalen rayuwa. A lokacin da kake yaro kana son wasan jiki, to kar ka ɗauka wannan wasan jikin mai ɗorewa ne, ba zai ɗore ba. Duk tashan da kai a ƙwallon ƙafa, ko kai waye, wata rana sai ka zo ka duka ƙafar da kake wurga ta ka je ko ina, wata ran in ba yasa ba kai ma ba za ta ɗauke ka ba. Ba tare da sai na kama suna ba, duk wani ɗan ƙwallon ƙafa da ka sani, in kai mai bibiyar abubuwa ne na ƙwallon ƙafa, shekara 20 baya zuwa yau, Yaya yake? In ma da ran yanzu ya yake? Akwai 'yan ƙwallon ƙafan da duniya ta san da su, duniya ba za ta sake irin waɗannan ba, zai wahala. Misali mu ce irin su Pele, ko ba haka ba? Misali mu ce irin su Zico, misali mu ce irin su Diego Maradona. Amma duk waɗannan ka je ka tana tarihinsu. Idan 'yan damben kokawa ne, ina su Hulk Hogan, ina su Mighty Igor kafin su Hulk Hogan, ina su Argentina? Duk waɗannan 'yan damben Turawa ne, wrestling kenan. To haka nan idan ka dawo ƙasar Hausa, ina su Shago, ina su Ɗan Dunawa, ina su, ina su, ina su? Ma'ana babu tabbas. To kai ma kar ka ɗauka cewa abin da kake ciki a yau kana da tabbas, baka da tabbas. An gane ko? To sannan wazina, wani ɓangaren na rayuwa kwalliya ce. Malamai suka ce nan kuma an taɓo ɓangaren 'yan ɗagwas-ɗagwas, su ne wa mata 'yan ƙwalisa. Domin kwalliya kam ta ƙare a mace, a kwalliya aka halicce ta, a kwalliya za ta rayu, kuma a kwalliya za ta mutu. Kuma wannan ba naƙasu ba ne, shi ne cika da kamalar mace. Ubangiji ya ce, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Ya yanzu wanda aka halicce shi cikin kwalliya, wanda kuma a wajen husuma ko bayani baya iyawa saboda rauni, ana nufin mace. Wa tafakhurun, ga kuma alfahari. Nan kuma wajen 'yan kasuwa, wajen masu abin da akwai, masu ido da kwalli. Yanzu wani shi babban abin da yake gabansa, kuɗinsa sun kai miliyan, yanzu yunƙoransa ya wuce miliyan ya koma lissafi da me biliyan. In kuma aka kai biliyan ɗin fa ba hutawa za a yi ba, ƙoƙari ake a koma lissafi da me tiriliyan. In miliyan ɗin da ta dala ce ko ta naira ce, to ƙoƙari ake ta koma ta me ta dala. Dan uwana talaka, ba za ka fahimci wannan yaran ba, amma da ka taɓa zama tsakanin manyan attajirai, tsakanin manyan hamshaƙai na masu aikin gwamnati ko masu business na duniya na ƙasa da ƙasa, to anan za ka ji ana yi. Akwai yaron wani alhaji da ya zo ya gaya min, ya ce akwai wani abokin ubangidansa, tare suke yin gasa da ubangidan. Ya ce wallahi ba sau ɗaya ba sau biyu ba an sha ɗaukarsa a yi ciniki da shi, za a biya shi ya faɗi adadin kadarar ubangidansa ko kuɗin. Ba wai fa ƙwacewa za a yi ba, kawai tsabar buri ne na rayuwa. Yanzu tun da wane yana da miliyan, ni kuma ya zan yi in kera shi in zama mai biliyan? In ya kamo ni ya zan in kera shi? To shine wata fakur. Ko a unguwa za ka gani wane ya ɗaga bene, wane ma bari ya ɗaga. Kaga wannan an wuce lissafin talaka, wanda shi sai ya fita zai samu abin da zai ci. Ba ta wannan ake ba. Ma'ana a nan Allah yana so ya dunkule mana rayuwa da dukkan shashinta, kuma kowanne in ka ɗauke shi a cikinsa akwai ƙalubalensa. Da haka Allah ya ce wa tafakurun bainakum, sai ku wani ɓangaren tsantsagwaran alfahari ne tsakaninku, fil amwali wal auladi, cikin yawan dukiya da yawan 'ya'ya. Wannan sai tabbatar maka da cewa yawan 'ya'ya arziki ne, yawan 'ya'ya abin so ne a asali, banda yanzu da shaiɗan ya mana fitsari a ka, ya zama da yawan mutane ba sa son haihuwa. Kuma ba komai ya ja musu haka ba sai dan suna haifar 'ya'yan da suke taron tsintsiya ba shara, sai dan suna ba sa amfani da yawansu. Yawa arziki ne, amma in ana ne amfani da shi. Amma idan yawa ba a amfani da shi, to sai zama taron tsintsiya ba shara, taron yuyuyu. To a nan Allah ya mana magana ne akan waɗanda suke amfani da yawan, suka san ciwon kan yawan. Su ne iyayenmu da kakanninmu a da. Ko a ƙasar Hausa a da, yawan 'ya'yanka ke sa a yi maka sarauta, yawan 'ya'yanka ke sa ka fi da yawa daga cikin mutane kuɗi. Ku je ku tambayi tarihin attajiran ƙauye, Kai har na birnin za ku ga yawan 'ya'yansu, yawan arzikinsu, domin a lokaci ne da daidai ƙarfinka daidai samunka. Ana zuwa a yi amfani da ƙarfin wajen a yi aiki, a yi noma, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Da haka Allah maɗaukin sarki ce alfaharinku kuna yi a cikin dukiya kuma kuna yi a cikin ‘ya'ya. Shine Allah ya ce kafirai har tutiya suke da haka, wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabina. Sun ce muna da yawan ‘ya'ya, muna da yawan kuɗi, ko Allah ba yadda ya iya da mu. To shine Allah ya ba su amsa ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminun. To da haka Allah ya ce wa takathurun fil amwali wal aulad. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kamathali ghaythin a'jabal kuffara nabatuhu. Duk wannan abin da muka gaya muku, rashin tabbas ɗinsa, idan kai yaro ne saurayi da kake ji da ƙarfi, rashin tabbacin wannan ƙarfin naka. Idan kai babba ne mai lafiya wanda kake zama a dabar hira daga waccan zuwa waccan, ai ta hira ana zolayar juna, rashin tabbacin wannan rayuwa. Idan ke budurwa ce ‘yar ƙwalisa ta nuna wa sa'a ta sa a gaban mota, to rashin tabbacin wannan kyan naki da wannan rayuwar da kike ciki. Idan kai mai yawan dukiya ne mai alfahari, na fi wane kaza, zan kamo shi, wannan shekarar nake sa ran kuɗina za su kai tiriliyan kaza. Ni ga gangaliyan ko, amma gangaliyan za ka kai. To wannan rashin tabbacinsa duk Allah ya dunkule sai ce kamar sali gaisin, kamar ruwan sama ne, a ajabal kuffara nabatuhu, wanda tsirran da ruwan sama ke saukarwa yana ƙawatar da manoma. Kalmar kuffaru a nan jam'i ne na kafir, amma kafir ba alkufru billahi ba. Alkufru a nan bi ma'ana at-taghtiya. Manomi kafiri ne, amma ba kafirci irin na me na fita daga musulunci ba. Kafirci ana nufin binne wani abu da wani abu, domin a ma'anar kalmar kafirci a yaren larabci, ko ma'anarta ta yaren larabci, shine binne wani abu da wani abu. At-taghtiya shine annabi ya ce mata suna kafirci, sai aka ce a yakfurna billah, kana nufin suna kafircewa Allah? Sai ce la, a'a, ba haka nake nufi ba. Yakfurna al-ashira, suna kafircewa maza, abin nufi suna lulluɓe alherin da maza suke musu da butulci. To shi manomi yana binne iri a cikin ƙasa, shine aka kira shi da sunan kafiri da ma'anar luga. Shine Allah ya ce a ajabal kuffara nabatuhu, tsirrai suna ƙayatar da me manoma. Duk yadda zaka ga duniya ta maka kore shar, in kai ba manomi ba ne, ci ma zaune ne, ba kaman manomi ba. Yanzu ruwan nan duk da ake ta cewa ruwa bai zo ba, kai ɗan birni kawai labarin ruwa kake, baka san haɗarin zuwansa da yawa ko rashin zuwansa da yawa ba. Amma wanda ya san asalin meye ruwa da lokacin zuwan ruwan da haɗarin in bai zo ba in lokacin yayi, da haɗarin ya zo sama da buƙata, to wannan sai manomi. Da haka shine Allah subhanahu wata'ala a nan ya ce a ajabal kuffar. A wata ayar cikin suratul Fath sai ya ce yu'jibu zurra'a. Kaga az-zurra'a nan su ne al-kuffaru a can. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce ajabal kuffara nabatu, tsirrai suna ƙawatar da manoma idan yabanya ta yi kyau. An gane ko? To amma duk da haka abin baya tabbas. Thumma yahiju, sannan zai zo ya bushe. Fatarahu musfarran, kaga ya koma kore a yalo bayan da yana kore. Thumma yakunu hutaman, sannan ya zama karmami ma a ƙarshe. Wannan matakan ne ƙarewar tsirrai. To wannan ishara ce zuwa ga mu ma haka za mu bi mu ƙare. In da kana da ƙarfi, wataran sai ka zama mai rauni, kuma daman da raunin ka fara, kamar shuka da rauni take farawa, Sai ta zo ta yi ƙarfi, sai kuma ta sake yin mai rauni. Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba yakhluqu ma yasha. To waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa a dunkule a cikin rayuwa su ne ƙalubalenmu. Kowanne daga cikinsa da za mu ɗauka mai fashin baƙi dalla-dalla, za ka ga ƙalubalen da ke cikinsa yana da yawa. To amma kamar yadda muka sani, cikin dukkanin fagagen rayuwa babu fage mafi tsada kuma babu fage mafi haɗari irin fage na samartaka. Shi ya fi tsada kuma shi ya fi haɗari. Yaro ba ta shi ake ba, shi yasa ko Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora masa alƙalamin rubutu ba,